ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قد استوجب الشنار
والعار والمقتا، فترى فصل الورد أو حاول البتا. فإني من أهوى وحق صفاته
برغم حسود
أو مناول لنا بتا. قد أحببته حتى أراني كنته، وربي لم يخلق مكانا ولا وقتا.
فجاورت طه أحمد البدر
الناصري، وجاوره شعري وجاورني بيتا. بدا لي محياه وحباني وصاله، ومن نال سر المصطفى
أكثر الصمتا.
وإني موصول وأحمد عالم إلي قبيل الكون والكون ما شتى. عليه صلاة الله ثم سلامه،
وآل وصحب
عمروا الوقت والبيت.
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
قد استوجب الشنار والآر والمقتا، فترام فصل الوزل أو حاول البتا.
قد استوجب الشنار, tsinewa da titiranci ya tabbata gare shi, wal'ara da tsiraici na duniya da na lahira, wal makata da azaba Allah. Wane ne fatan? Wani matashi ne rama fasalal wasili, wai yake so ya raba sadadde daga barin saduwa da abin da yake so, au hawalal batta, ko yake so ma ya kashe shi, raba shi da duniya. Ƙaryarsa ta sha ƙarya.
فإني من أهوى وحق صفاته برغم حسود أو مناول لنا بتا.
Fa inni uhibbu man ahawa, wallahi ni tabbatacce ne cikin soyayyar wannan da nake son sa, wa haqqi sifatihi, na rantse da girman siffofin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, dole zan tabbata cikin soyayyar Annabi da soyayyar Allah, bi ragmi hasudin, tare da turmuza hancin maƙiyi mai hasada, aw munawin, ko kuma maƙiyi lana battan, yake so ya raba mu da duniya. Duk gabarsa da mu, sai mun bi Allah, sai mun so manzan Allah.
قد أحببته حتى أراني كنته،
وربي لم يخلق
مكانا ولا وقتا.
Adababtuhu, bari ma an gaya muku abin da ma duk ba ku sani ba, inda wasa kuka ɗau abin. Ahabbtuhu, na so manzan Allah soyayya da ta wuce iyaka, hatta arani ya kuntuhu, har na zama ni, ya zama ni, shi ya zama ni. Saboda haka to me ya za a raba da Annabi Muhammadu bayan ya zama jini na da tsokata da aiki na da rayuwata gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam? To tun yaushe ne ma na zama haka? Warabbiya, tun lokacin da Ubangiji na lam ya khluq makanan, ba makani yawa, wala waqtan, ba lokaci, wa zamani fi makani wa makani fi zamani kenan. Saboda haka tun wannan lokacin babu kowa, babu komai. Aliktu bihi wan nasu fi sinatil kara, tamatta'tu minhu ad-dar idh kuntu mufrada. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun ana babu ita, babu ma ba ita, ba zamani, ba lokaci, tun a wannan lokacin yake tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sirrinsa, radiyallahu ta'ala anhu.
فجاورت لها أحمد البدر الناصري، وجاوره شعري
وجاورني بيتا. Fajawartu da, sai gashi na zama makoci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ahmadu mai suna Ahmadu Albadiri, wanda yake shine wata, Nasiri mai taimako na, wajawarahu shi'iri, sai ga waƙe na ina ta rerawa gabansa, ina rera masa yabo gare shi sallallahu alaihi wasallam. Wajawarani, sai ga manzo Allah ya makoce ni baita baita baita, a kusa da ni a ɗaki na.
بدا لي مهياه حباني وصاله، نال سر المصطفى أكثر الصمتا.
ومن Badali Ya bayyana gare ni muhayyahu, fuskar manzala ta bayyana gare ni. Habani, manzala ya bani wisalahu, saduwa da shi. Shi wancan dan iskan da yake so ya raba masoya da masoyi, to ni tuni manzala ya bani saduwa da shi sallallahu alaihi wasallam. Wa man nala sirral Mustafa, wai wanda duk Allah ya masa gamdakatar ya samu sirrin Mustafa abin zabi sallallahu alaihi wasallam, aksara sauta, yawa sai ya zama ya shiru, ya yi kurum, domin a lokacin shi ke shan daɗinsa da masoyansa tare da shi. Eh, wal maqamu mushiru ko a lokacin mukami ne zai riƙa nuna ainihin matsayin wannan bawan Allah saboda soyayyarsa ya samu sirrin Mustafa abin zabi.
وإني موصول وأحمد عالم إلي قبيل الكون والكون ما شتى.
Ya kai wanda kake son ka raba masoyi sadadde da ka raba shi da masoyinsa, ka raba kai kake so ka raba masoyi da masoyinsa, to ina gaya maka wa inniya musulun, ni a sada nake da manzan Allah. Wa Ahmadu alimun, shi manzan Allah ya san haka tintin ba wuri nake tare da shi. Qubailal kauni, tun gabanin kaunu ma ba a yi ta ba, wal kaunu ma shatta, kaunin ma ba a rarrabe tsakanin fari da baki ba, ko zahiri da baɗini ba, a ana nan a gam tun munzu kana fi aman fawqahu ama'un. Aina kana rabbuna qabla an yakhluqa al-khalqi? Yace kana fi ama'in fawqahu ama'un, yana cikin babun da sama da babu ce, babun babu. To.
عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحبه عمروا الوقت والبيت.
Salatin Allah da amincin Allah tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alin da alayansa wa sabin da sahabbansa, alladina amaru alwaqta, su ne waɗanda suka raya lokutansu da bin Allah, wal baita, suka raya ɗakunansu da masallatansu da bin Allah Tabaraka wa ta'ala.
نعم.
Harfin ra'i.
رفعت
لواء الدين بالذكر سالكا، وذكري وودي كان في القلب راسكا. ففيما وحينا ذكر محمد رسول أتى بالذكر للغير ناسخا. ألا تسمو بالحبل حبل محمد رجالا وأطفالا نساء ومشايخا، تفوق رجالا مدلجين قد أدمنوا مسيرا وجابوا فدفدا وسرابخا. بخير نبي جاء من غير مالك ببرزة أقدام قد اسمه برازقا. عليه صلاة الله ثم سلامه تواصلني ما جئت حسا فراسخا. عليه صلاة الله ثم سلامه وآلوا بهذه الخلق شم الشوامخ. عليه صلاة الله ثم سلامه أهد بذكراه الجبال الرواسخ. عليه وعلى آل الكرام وصحبه وكلهم بالذكر قد كان صارخا.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
رفعت لواء الدين بالذكر سارقا وذكري وودي كان بالقلب راسخا.
قال مولانا وشيخنا وإمامنا وممدنا ومرشدنا إلى الله شيخ إبراهيم يس رضي الله تعالى عنه ya ce rafatu liwa addini, na ɗaukaka tutan nan ta addinin musulunci, alhamdulillah bi zikiri sarihan, ina mai daga murya bi zikiri da zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa zikiri, kaga ainihin zikiri na, wa wuddi, da soyayya ta ga manzo Allah, kana rasikhan, ya zama tabbatacce, fil kalbi, a zuciya.
وفيما هو إلى ذكر محمد رسول أتى بالذكر للغير ناسخا.
Shehi ya ce fafi ma uwaila, a cikin ɗan lokacin da na samu na rayuwar nan ta duniya, Zikiru daha Muhammadin, na zama mai yabo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Huwa rasulun, shi manzo ne, a tabi zikiri, wanda ya zo da zikiri shine alqur'ani, nasikhan, wanda ya share lil ghairi, ga dukkan littattafan da suka zo kafin alqur'ani. Uhaila tasgiri ne na ahla, kamar yadda Barhama Job ya gaya mu, tasgiri ne na ahla, tasgiri ne uhaila. An gane? Ku riƙa ɗauka.
ألا تزموا بالحبل حبل محمد رجالا وأطفالا نساء ومشايخا.
Ala na'am, fa itasimu, ku yi riko bil habli, da igiyan nan mai kwari. Wace igiya ce? Habli Muhammadin, igiyar addinin annabi Muhammadu. Yawa, bil urwatil wusqa lam bisama laha, wanda duk ya riko da ita ya zama haka. Rijalan, mazaje ne, wa adfalan, ko yara ne, nisan, mata ne, wa mashayikha, ko manyan mutane da tsofaffi, kowa ya riko da wannan igiya ta manzan Allah, ta addinin annabi, don ya samu babban rabo a lahira. Allah ya ba mu.
تبوق رجالا مدلجين قد أدمنوا مسيرا وجابوا فدفدا وسرابخا.
Tabuku rijalan, ya ku mazaje da mataye da yara da manya da tsofaffi, idan kuka gamdakatar aka yi mana riko muka riƙe igiyar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da sunnarsa, to tafuku rijalan, za ku tsere wa mazaje da yawa, mudlijina, waɗanda za su zama sun haɗu tsakar dare, kadadumanu, sun dukufa sun narke a cikin ibada, masiran wajen tafiya, wajabu, sun yanke fadfadan jeji, wasu rabikan da jeji da jejika manya-manya. To waɗannan mazajen da suka wuce wannan, idan kuka yi riko da igiyar manzo Allah ta ma'arifa, ta sanin Allah, kuka gane waye annabi Muhammadu a hakikarsa, to za ku tsere musu farar ɗaya.
بغير نبي جاء من خير مالك ببرزخ أقدام قدم برازخا.
Za ku samu babban rabo a baku bi khairu nabiyyin, fiyayyen annabi sallallahu alaihi wasallam, alladhi jaa, wanda ya zo, min khairi malikin, daga fiyayyen mamallaka, shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala, bi barzakhi aqdabil kadamsu, sai ga sun zama barazika, sun zama damadamai, manya-manyan malamai, bi barzakhi aqdabin, a barzakhin nan na kuduban Allah wanda suke waliyan Allah.
عليه صلاة الله ثم سلامه تواصل ما جئت فراسخا.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tuwasiluni, ita wannan salatin lamirin na tuwasiluni ne, ausala yusilu tuwasil. Yau ausala ne yusilu tuwasil, ba tawasala ne ba ne. A na ita ce a gyara kowane lokaci. Tuwasilu ne, ita wannan salatin ta sadar da ni hissan a fili, ma ji duk abin da na zo, farasikan da manyan jejika, ta share ni a cikin manyan jejika, ko kuma ita wannan salati tuwasilu ni farasikha, wato ta sadar da ni manya-manyan jejika, ta yanke musu zuwa ga manzon Allah, ma ji ito hissan, cikin abin da zan zo ina ganin sa ƙoro-ƙoro.
عليه صلاة الله ثم سلامه وآل بأهل الخلق ثم الشوامخا.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa alu, in zama maɗaukaki, bi hadil khalqi, da mashiriyin dukkan halittar Allah, ashummi shawamikha, in zama ni ne tsoro ruwa tsoro ruwa waliyai ga baki ɗaya. Shummu dogon dutse kenan, wanda sai in an daga kai sai hula ta faɗi. Yawa, ashawamikha, waɗanda su irinsu irinsu, to manya-manyan duk na tsere musu, waliyai kenan yake nufi.
عليه صلاة الله ثم سلامه أعيد بذكراه الجبال
Jibalar rawasikha. Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da sababinta ne uhiddu, ururusa, aljibalar rawasikha, dutsuna na kafirai da munkirai da mulhidai da waɗanda duk ba sa son manzon Allah, bi zikirahu, saboda zikirin manzon Allah.
عليه مع الآل الكرام وصحبه وكلهم بزير قد كان سارقا.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma al'alil kirami, tare da alayensa masu girma da sahabbansa, Wa kulluhum, kowanne daga cikin wa'annan sahabbai, kana sarihan, ya zama mai daga murya ne bi zikiri, da karanta alqur'ani da zikirin Allah. Allah ya kara musu albarka. Allah ya ba mu san su da biyayya su. Sirru sin, harfu sin.
سلام على خير البرية من بسر موائد دين الله بشكله الوسط. دعانا إلى صنع المكارم والتقى وسوى صفوف المسلمين فلا شك. تجنب ظلما ثم تغفو وعارفا عن الجهل واللغو المشين تكن وسط. إذا رمت أنت يا كبيرا وبعد ذا تسير سعيدا لن تخالف ظن من، ولا تتكل إلا على الله وحده، وجاهد بجد كي تكون كمن فرد، وراقب إله العرش جل جلاله رقيبا بصيرا مالك الأمر والقدر. وصل على خير الأنام محمد لكي تلف ملحوظا لدي وتغتر. عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب قد حماهم عن الغلا.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
السلام على خير البرية من بسط موائد دين الله بشكله الوسط.
قال مولانا وشيخنا وإمامنا ومرشدنا وممدنا إلى الله شيخ إبراهيم يز رضي الله تعالى عنه يجي سلام aminci ya tabbata ala khairil bariyati, a bisa fiyayyen talikai ga baki ɗaya, man basada mawa'ida dinillahi, wannan da ya shimfida ma'idodin nan na addinin Ubangiji a cikin bayan ƙasa gaba ɗaya, fi shaklihi, a cikin tsarinsa, alwasat, akwai tausidi a cikin al'amarinsa. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasadan litakunu shuhada 'alan nas.
دعانا إلى صنع المكارم والتقى وسوى صفوف المسلمين
فلا شدا. Da'ana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kiran mu ila sun'il makarimi, zuwa kwaikwayon ɗabi'o'i kyawawa nasa, wattuqa, da tsoron Allah, wasawwa sufufal muslimina, manzo Allah ya daidaita sahun musulmi tun daga na farko har yau har tashin alkiyama, kowa ya ɗora shi akan sunnarsa, fala shaɗaɗa, babu karkacewa daga barin tafarkinsa.
تجنب ظلما ثم تغفو وعارفا عن الرجال واللغو المشين تكن وسط.
Tajannabi zulman, wato ka ne ka nisanci dukkan wani zalunci, sun matakafu, sannan ka yi biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa a'rid anil jahali, kuma sannan ka yi biyayya, ai ka kauda kai ga barin jahilci, ko jahilci na wauta ko jahilci na rashin ilimi, wallagwil mushini, kuma ka bar wargi wanda bai halatta a cikin addinin musulunci ba. Idan ka bi waɗannan ƙa'idojin da na lissafa maka, takun wasat, za ka zama mai biyayya ga annabi matsakaici.
إذا رمت أنت يا كبيرا وبدلا
تسير سعيدا لن تخالف ظن من.
Idan rumta, idan kana so ya abokin magana ta, an ta haya kabiran, ka rayu mai girma mai daraja a duniya, wa ba da za ta siru sa'idan, bayan haka kuma ka zama mai arzikin lahira, to lan tukhalifa zanna mada. Yawa, kar ka saba wannan tsarin da na gaya maka, ka bi sunnar annabi, ka yi haƙuri, kar ka yi zalunci, kar ka yi jahilci, kar ka yi wasa wargi wanda bai dace da kai ba, ka zama matsakaici a cikin tafiya biyayya ga annabi. To in dai kana so ka rayu, to ka bi wannan tsarin da na gaya maka, sai ka ga ka samu muradin ka.
إذا رمت أنت يا كبيرا ولا تتكل إلا على الله وحده
ولا تتكل وجاهد بجد كي تكون كمن فرد.
Ban gama nasihar ba, ban gama nasiha ba, tsaya in gama maka, ban karasa ba, tsaya tukuna ka ji. Wala tattakil, kada ka dogara akan kowa illa ala Allah, sai ga Allah. Duk dogaran ka ya zama akan Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, inna Allah balighu amri. Allah zai isa masa muradinsa. Saboda haka illa ala Allah wahdahu, shi kadai. Wajahid, kuma kai jihadi, ko ka yi jihadi. Wa man jahada fa inna ma yujahidu nafsi, wanda duk yake yin jihadi to yana yin jihadin nan Kansa ne kuma idan yayi jihadin, to shikenan sai Allah ya sanya shi cikin wasu jama'a, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al musinin. Shikenan in yayi jihadin, to kuma sai Allah ya sanya cikin wa'annan mutanen waɗanda suke masu ƙoƙari a cikin zirin yadda Allah ya yi su, shine Allah zai sanya shi tare da muhsinun. Almuhsinuna alladhina arafu Allah haqqa ma'rifati, su ne muhsinin. To wajahid bijiddin, kuma kai ƙoƙarin da ƙoƙari da ƙoƙari zaka yi shi, ai kai ta kuna kaman farada, zaka zama kamar wanda ya zarce cikin mazaje ɗin nan na baya, sai Allah ya kai ka mukamin su.
وراجم إلى العرش جل جلاله رقيبا بصيرا مالك الأمر والخلاف.
Ban gama nasiha ta ba dai gare ka ya abokin magana ta. Waraqib ilahal arshi, ko yaushe ka zama kana muraqaba da Ubangiji tabaraka wa ta'ala jalla jalaluhu, raqiban, Ubangiji yana kallon ka, yana jin ka, yana basiran, yana ganin ka. Malikal amri, shine mamallakin dukkan al'amari, wal khalqi, shine mamallakin halitta ma. Wai wal khudad ɗin nan saboda waƙa ne ya ce malikal amri wal khudad. Eh, malikal khalq, malikal amri wal khalqi ne. Eh, mamallakin al'amari, mamallakin halitta gabaki ɗaya, tabaraka wa ta'ala. Muraqaba kala biyu ce. Muraqaba akwai kubra, akwai sughra. Muraqaba kubra ita ce ainihin fa in lam menene a hadisin da kuka an ta'budu Allah ka annaka tarahu, ita ce muraqaba kubra. Yawa, za ka kamar kana ganin Ubangiji in kana ibada. Misalin mage idan tana so ta kama bera ko wata dabba, ya take yi? Yaya take yi? Eh, ta yi lamo, tana haka, tana haka, tana haka, carab zai ta tafi abinta. To haka ake so mai muraƙaba Allah, muraƙaba kubra kenan. Ka sa Allah a gaba, kai ta neman sa, kai ta neman sa har ya baka shi, har ya baka kansa, tabaraka wa ta'ala. To shikenan a raniya kuntu hugo, sai ta dawo a kanka, sai ta dawo a kanka. To ita ce muraqaba kubra. To muraqaba sugura kuwa, fa in lam takun tarahu, in kai baka ganin sa, to kai tabbatar cewa shi yana ganin ka. Kana nesa kenan ko kana nesa, ko a ina kake, ka tabbatar Allah Tabaraka wa ta'ala wa huwa ma'akum aina ma kuntum, duk inda kuke Allah yana tare da ku. To ita ce muraqaba sugura. To wacce din ita ce babba, ita ce mai wahala, kuma ita ta kowace daɗi.
وصل على خير الأنام محمد لكي تلف ملهوذا لديه وتعتبر.
To cikon nasiha ta gare ka ya abokin magana ta, wasalli, ka zama mai yawan salati ala khairil anami, a gaggafiyayyen talikai, Muhammadin, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, likai tulfa malhuzan, domin a same ka manzo Allah ya kallo ka, wa tuguta badu, ai ta neman darajarka ladaihi gare shi, sai a riƙa gibda kai, ina ma zan zama irin wane kaza a cikin haddar diwanin Shehu, ina ma zan zama irin wane kaza a cikin tafiya wajen fahimtar manzon Allah, ina ma zan zama kamar wane kaza, ina ma zan zama kamar Shehu Ibrahim a wajen san manzon Allah. Wai to sai a riƙa burin mukaminka. In idan ka bi manzon Allah, kai waje salati gare shi, duk wanda ya kama salatin ga manzon Allah zai kai ko ina ne a gurin Allah saboda darajar manzon Allah. Gashi nan ai ya ce menene? Wa man nala sirral Mustafa aksara sam'a, wanda ya samu sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kurum kurum. Allah ka ba mu, Allah ka ba mu, Allah ka ba mu sirrin Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحبه قد حماه عن القدر.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alin da alayensa wa sabin da sahabbansa, kad hamahum, waɗanda ya kiyaye su anil galadi, daga babbarin kuskure. Sahabban manzo Allah ba masumai ba ne, amma ba su kuskure ba wajen kiyaye addinin Allah har suka kawo mana shi zuwa gare mu. Har kutai.
تراني سمير النجم بالليل المقفى للعهود مهنددا.
على القد دمعي يرجف القلب موهنا وناشد أشعار المحبة لافزة. ترى الشيب أمثالي سجودا قد أخلصوا لدى الذكر تلف الكل للذكر حافظا. وحسبي مدح المولى منا وذكره فلو أنت للغير نارا ملايم. شفيع الورى ليس العروبة مركزا لشرع إله العرش للخلق وائدا. عليك صلاة الله ثم سلامه ورؤت إليك مثل من راح قارزا. عليك صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب عنه لا كل مواعظا.
Sallallahu alaihi wa ala
Allah ya saka da alkhairi.
تراني زمير النجم بالليل عابدا وداد المقفى للعود محافظا.
قال مولانا وشيخنا وإمامنا ومرشدنا إلى الله شيخ إبراهيم نياس رضي الله تعالى عنه ya ce tarani, kana gani na samiran najimi, kamar abokin hira da taurari, billaili cikin dare. Ni kuma ba wani abu nake yi ba, hafizan widadal muqaffa, ni ina haddace, ina kiyaye, ina karanta soyayyar abin zaɓi ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawa muhafizan, ina mai kiyayewa, lil uhudi, ga alƙawuran da ɗauko ga annabi. Kowace rana akwai alƙawarin da na ɗauka na yabo ga manzon Allah, komin yawansa to sai na cika shi. Wannan shi nake kiyayewa.
على الخد دمعي يرجف القلب موهنا أناشد أشعار المحبة لافذا.
Yayin nan abun abokin magana ta da zaka kallo ni sai ka ga dam'i, wato hawaye na, alal khaddi, yana kwararowa akan kudu kuki na, yarjuful qalbu, zuciya kuma tana duka, tana daka dik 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 na san manzon Allah. Mauhanan da daddare, unashidu ash'ar al mahabbati, ina rera waƙe na soyayyar manzon Allah, lafizan, ina mai lafazi, ko mai jina yana jina ko baya jina, oho, dan annabi nake yi.
ترشي وأمثالي سجودا قد أخلصوا لدى ذكر تلف الكل للذكر حافظا.
Yayin nan tara shi ba sai kaga tsofaffi a misali iri na sujudan, su sallah suke yi, sujada suke yi da ruku'u, salloli suke yi. Kada su sun tsarkake tafiyarsu wajen sallah, a nan suke samun madadinsu ladar zikiri a wajen karatun alkur'ani. Tulfil kulla, za ka same su dukkaninsu hafizan, ma'addata ne lizikir ga alkur'ani.
وهذه مدعو المنهمنا وذكره فلا ألتفت للغير دارا ملاحظا.
Ni tuni na yi sallata, na gama tuni tun kafin su fara, na gama salloli na, amma yanzu ni abin da ya ishe ni hasbi maduhul mulhamin na. Ni yanzu na shagala ne da yabo ga mulhamin na manzo Allah, dan daren yana da tsawo. Farkon dare ne muke yin tarawihin mu, mu yi sujada mu, mu yi ruku'u mu. Tsakiyar dare kuma sai in shagala, yaban manzo Allah ya ishe ni, wa zikruhu, da ambatansa. Falam altafit mulahidan, ba zan waiwaya kuma ina kallon wani ba, lilgairi, ga wani, dahara, tsawon zamani na.
شفيع الورى ليس العروبة مركزا لشرعه لا إلى عرش للخلق وإذا.
Ni na shagala ya shafi ya shafi'ul wara, manzo Allah huwa shafi'ul wara, shine mai ceton dukkan talikai sallallahu alaihi wasallam. Laysul ne laysul arubati, zakanyan nan ta iya ainihin asalin Larabawa, markazan shine headquarter dukkan addini gaba ɗaya, headquarter markazan li shar'i ilahi arshi, shine headquarter ga wato headquarter nan ta shari'ar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ilahi al-khalqi ko wa'izan, yana mai yin wa'azi lil khalqi, ga halitta.
عليك صلاة الله ثم سلامه ورود إليك مثل من راى قائدا.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata gare ka ya Rasulullahi. Wa rutu ilaika, na zo fa na zauna dindindin, ba zan tashi ba. Mithlu ma marra haqarida, kwatankwacin wanda aka bawa Gudunmawa aka tara masa dukiya a ƙasar Larabawa, ya tafi neman bagaruwa, da ya tafi har yanzu bai dawo ba, har yau labarinsa bai dawo ba. To tun da yanda bai dawo ɗin nan ba, to ni ma da na zo na zauna a gabanka ba zan gushe ba har sai mun ji labarin dawowar mai kawo bagaruwa.
عليك صلاة الله ثم وآل وصحبه ولا كل موائذا.
Shi ba zai dawo ba. Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alin da alayansa wa sabin da sahabbansa. La kul mawa'iza, sun gamu da wa'azi iri iri anhu daga manzon Allah, kuma suka isar da shi ga bayan Allah. Harbu zai.
ثمال البرايا آمد وفر، شيوخ الهدى أوصوا على ذا وقد هبوا، فما سعد الماضون إلا بودي به سعد السودان والأمر والبيد. بداي سروري إن بليت بحبي، وزاد ودادي قبل أن يخلق الفيض، فطاب وساقني وساق أحبتي، وغيرهم في قلة عمهم فيض، فإنا فسوء أو فاكروا ففقارنا وداد حبيب مدعو النقل والفرد. محمد خير العالمين وسيلتي، أعيش بمدحه وللنقد والعرض. عليه صلاة الله ثم سلامه، إليه التجائي وللحسن إن أبو. عليه صلاة الله ثم سلامه، به فاق أقدام البرية للبيض. عليه وعلى آل الكرام وصحبه، وجيش العقاب الهاشم الليث قد فضوا.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Yes.
ثمال البرايا أحمد فرد، شيوخ الهدى أوصوا على ذا وقد هبوا.
قال مولانا وشيخنا وإمامنا ومرشدنا إلى الله شيخ إبراهيم يس رضي الله تعالى عنه، ya ce thimalul baraya, ya simalal baraya, ya mai taimakon ainihin talikai ga baki ɗaya, sallallahu alaihi wasallam, ya Ahmadu, ya wanda yake mai suna Ahmadu, hubbuhu, soyayyar annabi Muhammadu, fardun, farilla ce. Soyayyar manzo Allah ba farilla ne. Yawa, eh, farilla ne san annabi. Idan kana son Allah ba ka san annabi, Allah ba ruwansa da kai. Eh, farilla ne san annabi. Duk ibada da za ka yi in ba ka san annabi, ibada ta banza ce. Allah baya san ta, Allah baya san ta. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Fattabi'uni, fattabi'uni ɗin nan abu biyu ne a gurin. An taba son, an taba bin abu ba a san sa sai da soyayya. Soyayya ita ce gaba. Fattabi'uni, ku so ni, ku bi ni, ku so manzona, ku bi shi. Eh, ku bi shi. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Ku tsaya ku ga za ku yi ta rigima tsakaninku, inda ku nagari kaza da nagari kaza ne, haɗa ku rigima, ku yi ta rigima tsakaninku. Fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri, Allah ya kawo ikonsa. Duk wanda ya ce zai bi annabi baya san sa, Allah baya san ibadar tasa. So ake kaso shi, kaso shi, soyayya ta riga komai, sannan ibada ta biyo bayanta. Idan ba ka san abu ba za ka so shi ba. Dan Allah, kun taba ganin wanda ya je neman auren wanda baya so? Eh, ya bi ta ne saboda me? Santa. To manzo Allah mun bi shi ne saboda me? Sansa, wanda Allah ya ce a so shi, kuma shine gol din da Allah ya yi shi saboda tsarin halittar da aka yi shi. Komai nasa tsararre ne, komai nasa ba na yarwa. Eh, nage daɗi 10 ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba irin ta Fulani ba ba. Yawa, nage ne daɗi 10 ta Allah, ba ta Fulani ba, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzo Allah, Sayyidina Umar ya zo ya ce, ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya, la anta ahabbu ilayya min walidi wa waladi wan nasi ajma'ina illa an-nafs allati bayna jambayya.
Ya Rasulallahi, kai ne ka fi soyuwa gare ni daga iyayena da 'ya'yana da dukiyata, raina kawai na fi so a kanka. Ce a yanzu Umar, imanin nan naka da mukamin nan naka, tasluku fajjan gaira fajjin, idza shaydani ya zo ba yara in sun ganka su gudu saboda tsoronka, saboda imaninka, ashe imaninka bai cika ba. To da sauranka, da sauranka. Yace ya Rasulallah, la'anta habbu ilayya min walidi wa waladi wa nasi ajma'ina, wa nasi ajma'ina, hatta an-nafs allati bayna jambai. Har raina wadda take kirjina na fi son ka da ita, ita din banza ga ka ya Rasulallah. To shine Shehu yake ba da ishara akai, yake ba da ishara, yake cewa hubbuhu fardun, san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farilla ne. Kuma ga nasi na Qur'ani wani kuma da ya ce qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. Ba ma neman ladan komai a gurinku sai soyayya ga makusantan manzon Allah. Soyayya ga makusantan manzon Allah. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine goal, sai an so shi cikakkiyar soyayya ibada za ta karɓu a gurin Allah. Yana cewa ahibbullaha, ahibbullaha lima yabdukum min ni'amihi. Hadisi Imam Tirmidhi ne. Ahibbullaha lima yabdukum min ni'amihi. Ku so Allah saboda abin da yake ta ninninka muku da ni'imomi ba iyaka. Ya kamata ko dan wannan ma ku so Allah, ballantana ma shi yayi mu, ko dan yayi mu ai dole mu so shi, ko shine ya halicce mu tabaraka wa ta'ala. To sai ya ce wa ahibbuni bi hubbillah, in dai kuna san Allah da gaske to ku so ni. Wa ahibbu ahla baiti bi hubbi, ni kuma ku so ahalin baiti na sharifai saboda soyayya ta. Saboda soyayya ta. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ne. Kuma yana faɗa cikin wani hadisi na Imam Bukhari da Muslim, yana cewa taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu abada, kitaballahi wa itrati.
آل بيتي.
Na bar muku abin da in kun yi riko da su ba za ku bata ba har abada, shine littafin Allah Qur'ani da sharifai. Dan Allah dan Annabi, su wane ne suke riƙe da ɗariƙun su sufaye? Su wane ne suke da ɗariƙun su, ɗariƙun
Suke riƙe da
ɗariƙun sufaye su wane ne?
Sharifai ne.
Sharifai ne, jikokin manzon Allah. Kaga nan barin ana riƙe da sunnar Manzon Allah da Qur'ani, nan barin kuma ana riƙe da sharifai, su suke sada mu da manzon Allah. Bai rabu da su ba, yana tare da su, jininsa ne, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Shuyukhul huda ausu, wato shehunan shiriya, su suka ba mu wasiyar cewa lalle san annabi farilla ne. Gashi nan ma mun karanta hadisai da ayoyin Qur'ani waɗanda suka yi bayanin haka, ko saboda haka mu riƙe annabi, mu riƙe mu so manzon Allah. Alaza haka suka yi mana wasiya akan wannan. Kad khassu, su sun keɓanta akan wannan, to mu ma mu keɓanta akan haka.
فما سئل الماضون إلا بهم.
To kun ji fa.
سيد السودان والحمر والبيد.
La ilaha illallah. Fama sa'idal maduna, duk wanda kuke jin labarin ya zama wani abu a duniya, kowaye shi, bai zama mai arzikin lahira ba illa bi hubbihi, sai da soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu, Allah ka ba mu, Allah ka ba mu, ka tabbatar da mu a cikin ta. Bihi sa'idar sudani, baƙaƙen mutane na duniya waɗanda suka musulunta sun samu arziki ne da manzan Allah. Wal humra, haka nan farare jajayen mutane na duniya musulman cikinsu sun samu arziki ne da manzan Allah. Wal bidu, haka nan fararen mutane na duniya su ma sun samu arziki ne da soyayyar manzan Allah.
فداي سروري إن بليت بحبي وزاد ودادي قبل أن يخلق الفيض.
To fada'i, abin da ke kira wani koyaushe sururi, farin ciki na da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In bulitu bi hubbihi, lokacin da aka jarrabe ni ko da soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bulitu bi hubbil Mustafa khatib ahmada abil kauni wal akhlaqi far'an wa matida sallallahu alaihi wasallam. An jarrabu shi Ibrahim da soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zada widadi, soyayya ta Ta ƙaru cikin manzan Allah, ba fa yanzu ba ne abin, qabla an yukhlaqal faydu, tun gabanin ba halicci wannan fairar da ake faɗa ba, tun gabanin zuwan fairar da Shehu Tijjani yake cewa satati faidatun ala ashabi yadkhulun nasu fi dariqina afwajan afwajan tati hadhihi alfaidu wan nasu fi ghayati ma yakununa alayhi min ad-diqi wa shidda. Shehu Tijjani ya faɗi wannan magana da ya zo wafati, kisa da tsawo mun faɗe ta a wasu gurare, amma dai manzo Allah Shehu Ibrahim, manzo Allah ya gaya masa, ya gaya wa Shehu Tijjani cewa satati faidatun ala ashabi, da sannu wata faira, wani kwaranye na ilimin sanin Allah zai zo a bisa abokaina, ya dukhulun nasu fi dariqina afwajan afwajan, mutane za su riƙa shiga ɗariƙan mu jama'a jama'a. Akwai lokacin da aka fi shiga ɗariƙar Tijjaniya irin zamanin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, daga wancan lokacin da ya rayu zuwa yanzu, aƙalla yana da almajirai wajen miliyan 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 a Najeriya, miliyan 70, miliyan 70 almajiran Shehu Ibrahim wanda suke ɗariƙar Tijjaniya. Kaga faira ta tabbata. Wani mawaƙi na cewa Shekuna Ibrahim in ya gashi bai ran muce ta kwararo, ta kwararo. Shehu Ibrahim kenan radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka tun gabanin zuwan wannan faila din, wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu.
نعم.
ففاب وساق.
Fafada ko to shikenan, fafada sai faira ta kwaranyo, shikenan wasaƙani sai ya shayar da ni, wasaƙa a hibbati ya shayar da masoyana ga mu, alhamdulillah. Wa gairuhumu, su waɗansu kuwa fi gullatin suna wato a cikin kishirwa ne, a cikin yayi mai ammahum faidu, faira ta same su. Ma'ana waɗansu ko da ba su zama almajiransa ba, ko da ba su karɓi alkawari a hannunsa ba, to sun zama dai da wawure da albarka waɗancan su ba faira ta shafe su. Da abin da ake samu na zamanin nan ba albarka faira ba ne, ko ba faɗa ba sai an faɗa.
فإن نفسوا أو فخروا ففخرنا
وداد حبيب مدعو النبل والفخر.
Fa in nafasu, idan mutane suka yi tsere tsere akan wani abu da suke ganin za su same shi, au fakharu, ko kuma suka yi alfahari da wani abu da Allah ya ba su, ko mulki ko dukiya ko ta daraja ta duniya, fa fakharuna, mu alfaharinmu, widadu habibi, soyayyar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maduhu, musu yaban annabi sallallahu alaihi wasallam, annabulu shine nafilan mu, za mu ta yi, za mu ta yi, za mu ta yi, za mu ta yi ga yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal fardu kuma shine farilla mu, bayan mun gama farilla ta sallah, shi za mu mayar farilla akan mu, mu ta yaban annabi, mu ta yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu haka.
محمد خير العالمين وسيلتي،
أعيش بمدي وللنقد والعرض.
Muhammadu, kaga mai wannan goron suna mai albarka, sallallahu alaihi wasallam, khairul alamina, shine mafi darajar dukkan halittar Allah gabaki ɗaya. Wasilati shine wasilata zuwa ga Allah. Menene hujja? Aishu, ina rayuwa ne bi madihi, da yabanni na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari ma dai in gaya muku, wa huwa li, manzon Allah, huwa naqdu, shine ro cash dina, shine dalata, shine pound sterling dina, shine naira ta, shine komai na wani dukiya. Wal ardu shine kuma kadarori na wanda na ɓoye ba wanda ya gansu.
عليه صلاة الله ثم سلامه، إليه التجائي وللحسن إن عفو.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Iltija'i, fakuwa ta tabbata ilaihi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa manzo Allah li wato hisnun, shine alhisnu, shine birni na. In abdu, in sun kawo mu wawura za su danke ni, sai in koma filin fagen manzo Allah in buya.
عليه صلاة الله ثم سلامه، به فاق أقلاب البرية للبيد.
Salatin Allah da amincin Allah tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bihi, da sababin wannan salati ne, faqa aqdabal bariyati albaidu, Wato kwai wanda aka saka shi yau ya zama batijjani a yau ɗin nan, faqa aqdabal bariyati, ya tserewa manya-manyan kudubai na talikai ga baki ɗaya guda 1000, guda 1000. Yana cewa albaidatu minna bi alfin wal farqu la yuqas, albaidatu minna bi alfin wal farqu la yuqas. Kwai wanda aka yi shiga ɗariƙar Tijjaniya daidai yake da kuɗi 1000 wanda baya ɗariƙar Tijjaniya. Wal farqu dan tsako kuma la yuqas, ba shi da mahaɗi. To kaka uwa kaza kuma. Radiyallahu Allah, Allah ya ba mu ganewa, Allah ya ba mu gane shi Ibrahim, mu shashi mu more. Radiyallahu anhu.
عليه مع الآل الكرام وصحبه وجيش الإدام الهاشم ليس كالوقت.
Saratin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma al'alil kirami, tare da alayensa masu girma, wa sami da sahabbansa. Wajen shari'a, wato rundunar nan ta abokan gaba, kad faru, sun watse, bil hashimin laishi laifi ga saboda darajar manzo Allah ba hashimin dangi ya watse mun su, sun karye, sun karye, sun watse gaba ɗaya. Har khair.
الله لا أرجو سواك ولو خصص لأني مخصوص وأنت الذي سوى رب البرية مطمع وأنت على كل البرايا الذي حرس. فأحمد باب الله والقصد نابه وبلغنا التنزيل ما زاد ما نقص وما نام حتى جاءنا الدين كاملا ولله حمد ما يؤم وما يقص. لربي عليه الحمد ربي وإنه له الحمد في هذه البرية حين قص، له الحمد في أخرى وأخرى وإنه له الحمد في كل الشؤون وفي القصص. تنورت أسرار التجلي بغيبه ولست كسكران تغرم ولم يك في الأمكان أبدأ منك يا محمد خير الناس من نوره قنص. عليه صلاة الله ثم سلامه تقيني جميع الشر والسقم والبرص. عليه وعلى آل الكرام وصحبه صلاة وتسليما عموما ومن خصص.
لا أرجو سواك ولو خصص لأني مخصوص وأنت الذي خصص.
قال مولانا وشيخنا وإمامنا ومرشدنا إلى الله شيخ إبراهيم يس رضي الله تعالى عنه ya ce khalallaha, in banda Allah shi kadai, la arju siwa ka, bana kaunan wani kai ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah kadai nake ƙauna sannan kai, in bayan kai da shi bana kaunan wani kai ya Rasulullah. Walau khasasa, komai darajarsa kuwa, kowane ne kuwa, li'anniya makhsusun, domin an keɓance ni da haka. Yau da haka aka keɓance ni da soyayyar manzo Allah ta musamman bayan san Allah. Wa anta allazi khasas, kuma kai ne ka keɓance ni na zama haka din ba ya Rasulullah.
فما بسوى رب البرية مطمع وأنت على كل البرايا الذي حرس.
Famali ya madma'un, ba ni da wani abin tsammani siwa rabbil bariyati, in ba Ubangiji na mahalicci na ba. Wa anta, sai kai ya Rasulullahi, allazi harasa, wannan da kai kadaitar da mutane abin da zai amfane su ko menene, laqad ja'akum
Harisun alaikum.
Harisun alaikum.
عزيز عليه ما
Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum sallallahu alaihi wasallam. Wa anta alladhi harasa, kai ne ka kwadaitar da halitta, kake neman mata abin da zai amfane ta, ala kullil baraya, a bisa dukkan ainihin talikai, kai ne kake neman, kake tausayin su ya Rasulullah.
محمد باب الله والقصد له وبلغنا التنزيل ما زاد ما نقص.
Shi yake fa Ahmadu, kaga Ahmadu babullahi, shine ƙofar Allah fa. Yawwa, wa anta babullahi ayyu mri'in wafaka min ghairihi la yadkhulu.
Ya Rasulallah, kai ne ƙofar Allah, wanda duk ya ce zai zo gurin Allah ba ta hanyar Annabi Muhammadu ba, to wallahi ba zai shiga ba.
Gaskiya ne.
Eh, da aka ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan, eh, fala tad'u ma Allahi ahadan, sai suke ganin to an ce masajida lillahi, to ka shiga masallacin ba Rasulullahi ka gani masallacin ya zama masallaci. Dole sai da Rasulullahi. Ai manzo Allah ba wani Allah ba ne, ba wani Allah ba ne. Wa annal masajida lillahi, kuma in ka shiga sai ka ce Muhammadur Rasulullahi a cikin masallacin. Saboda haka ba a raba Allah da manzon Allah da Allah, ba a raba su. Eh, masoyinsa ne na ƙarshe wanda babu irinsa, shine ƙofar Allah. Wal qasdu na hawa, kuma wato manufanmu duk mun tafi gurin manzon Allah ne. Ya wa ballaga na tanzila, manzon Allah ya isa mana da alqur'ani, ma zada bai mana ƙari ba, wa ma na ƙasa bai rage komai ba.
وما نام حتى جاءنا الدين كاملا ولله حمد ما يؤم وما يقص.
Wa ma nama, manzo Allah tun da ya zo duniya bai taɓa yin bacci ba har ya mutu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, tun da ya zo duniya bai taɓa yin bacci ba. Eh, tanamu ainayya wala yanamu qalbu.
Sallallahu alaihi.
Eh, ai mu da zuciyar da idan da hancin da bakin sharcewa ake duka a
La ilaha illallah.
Amma shi sallallahu alaihi wasallam idan yake rufewa kawai, kuma duk abin da ake yana ji. Zuciya kuma da ranta bata taɓa yin bacci ba. Shine Shehu ya ce wa ma nama, bai taɓa yin bacci ba hatta ta ja an addinu, sai da ya ga addinin nan namu ya tabbata, sannan ya nemi guri a cikin masallacinsa ya kwanta. Sallallahu alaihi wasallam. Duk da haka ma na yanzu shine bacci, yana jin duk abin da ake yi. Eh, yana jin abin da ake yi. Duk wanda ya mun salati yana cewa ana bijiro min da salatinsa, ina jin salatinsa a kunne na. Kowa ya yi salati ga manzon Allah. Ma minkum min ahadin, menene, yusalli alayya aw yusallimu illa radda Allahu alayya ruhi fa aruddu alayhi salam. Hadis Imam Tabarani da Abi Dauda da wasu daga cikin masu ruwa su rawaito shi. Ba wani mutum ɗaya wanda zai mun salati ko a ina yake, ko a ina yake, sai Allah ya dawo min da ruhina, na amsa wannan salati na mai masa. To kun ga nan din ma ba bacin ake ba, ashe ba bacin ake ba. Yanzu a nan gurin duk ba wanda ba salati ke manzo Allah ba. Nawa zai karɓa, nawa zai ki karɓa?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Balle ba a nan masallacin ba, a nan garin ba, ba a duniya ba, a duniya ba, ba a lahira ba, har mala'iku suna masa salati, har Allah ma da kansa yana masa salati. To ina ma ga damar wani bacci a kabari? Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi a kiyaye manzo Allah, a gane darajar manzon Allah. Manzon Allah wato wani irin kawai chemical ne na sinadarin Allah Tabaraka wa ta'ala ya barbasa a cikin mu kawai dan mu gane shi.
Ana wazifa ma an ce manzo Allah yana zuwa, wai nawa zai kasa?
To ka gani, to ka gani ba, to ga shi nan dai.
Ya ƙara lafiya.
Ga kayan Allah na kala kala na zamani.
Ga rana ma.
Ga rana ita kadai ce duk duniya kuma banda yanzu kai, wallahi manzo Allah na karuwa da shi.
Sallallahu alaihi
Kun gane abin da na gano yanzu? Abin da na gano yanzu, ranan nan wanda take sama shekara da shekaru ba gano amfaninta ba, yanzu ko dan adam mai yana zuƙo ta yana amfani da ita.
Sola.
To manzo Allah dan yana kabari ba za a zuƙo shi a amfana da shi ba? Eh, kun gane sola? Sola nan da ake sha daga rana, wadda jamida ce, ba annabiya bace, ba mursala bace, ba waliya bace, ba mutum bace kawai, amma ga ta ana amfanuwa da ita, tana ba mu haske da daddare muna amfanuwa, ko da rana, ko mota ma akwai ta sola. To yaya manzo Allah wanda aka yi ranar dan shi yana kwance a kabarinsa ba zai riƙa bubbugo mana rahamomin da za mu riƙa tunani mu samu kusanci da shi ba? Wallahi yan mutanen da ba ku gane annabi ku gano su. Mu da mun yi nisa a ciki. Ina muku nasiha mutanen sunna, mutanen sunna, ina muku nasiha ku ƙara gano annabi a cikin sunna.
Su ne mutanen su.
Eh, mutanen sunna, eh, mutanen sunna.
Yawa, ai da
Mutanen sunna ai sun san kansu.
Shi ne aka ce farar ce ko bakar ce.
Harshenta na sahara. Zikiri da salati shine jalsa.
Allahu akbar. To alhamdulillah, Allah ya ganar da mu gaba ɗaya. Allah ya kara mana san shi. Allah ya kara mana san waliyan Allah. Allah ya kara mana san annabi sallallahu alaihi wasallam.
Walillahi.
ولله الحمد.
Walillahi hamdun. Aina ne kuma? Hatta ja'ana addinu, sai da addinin nan ya zo ya tabbata gare mu kamilan, cikakke. Kai, walillahi hamdun, godiya ta tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma ya ummu, abin da zai game, wa ma yukhas, da abin da zai keɓance.
ربي عليه الحمد ربي وإنه
له الحمد في هذه البرية حين خص.
Lirabbi alaihi alhamdu, wato godiya ta tabbata ga Ubangiji na, alaihi a kansa, rabbi ya Ubangiji na, wa innahu lahu alhamdu. Kai, a ƙara wata godiyar dai ga Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala fi hadil bariyati, da ya ba mu mai shiryar da talikai sallallahu alaihi wasallam, hina khassana bihi, yayin da yake bance mu da shi.
له الحمد في الأولى وأخرى وإنه له الحمد في كل شؤون وفي القصص.
Lahul hamdu, godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala fi ula, a cikin dukkan farkon al'amari, wa ukura, da ƙarshen dukkan al'amari, wa innahu, kai zan kuma dai, lahul hamdu, godiya dai ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala fi kulli shu'uni, a cikin dukkan sha'unna gabaki ɗaya. Eh, daman hamdu din aka surori ba guda biyar ta zo ba, to ga sunan ya kawo su gaba ɗaya. Fi kulli shu'uni, a cikin dukkan sha'unna gaba ɗaya, wa fil Qasas, ya zo ma da godiya a cikin suratul qasasi, lahul hamdu fil ula wal akhirati wal akhirati wa lahul hukmu wa ilayhi turja'una.
تنورت أسرار التجلي بغيره ولست كسكران تغرد أو رقص.
Ni ba da kuke gani na nan, tanawwartu, an mun flashin din das na asrarin tajalli, na asiran na tajalli gaba ɗaya duk an bani shi, bi gaibihi, a gaibinsa tabaraka wa ta'ala. Walastu kasra ka kasranin, kuma bai sa na yi wani maye ba, ta garrada, irin masu ihu ɗin nan suna ƙara suna ƙaraji, wa aure ƙasa ko yana rawa dam, za ku gani a cike nake, ko motsi ba na yi.
ولم كان أبدأ منك يا
محمد خير الناس من نوره خلص.
Walam yaku fil imkani, fil imkani ne sun wasalci a gyara. Walam yaku fil imkani abda'u.
Na'am.
Imkan ba haka suka wasali, ai duk kuna gurare suna yin wasalin da suka ga dama, ba sa mun ka'idan nahawu, ba su nemi malaman nahawu ba lokacin da ake wasali. Allah saka musu da alheri. Asrarar tajalli ba shi ba ne. Walam yaku Fil imkani, ba zai yi a cikin samuwa ba, abda'u, a samu mafi kayatarwa, minka, daga gare ka, ya Muhammadu, ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya khairan nasi, ya biyayyen mutane ga baki ɗaya, man nuruhu khalasa, wanda haskensa ya zama tatacce.
Walam yaku fil imkani.
عليه صلاة الله ثم سلامه تقيني جميع الشر والسقم والبرص.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Taqini jami'a sharri, ita wannan salatin ta kiyaye ni, ta kiyaye muka baki ɗaya, baki Shehu Ibrahim gaba ɗaya, a dukkan sharri, wasaqami, da mugayen rashin lafiya na cikin kashi ɗin nan da suke damu mu, walbaras, da kuturta ma da take gaban mutane, Allah ya ɗauke mana ita saboda manzo Allah. Amin.
عليه مع الآل الكرام وصحبه
صلاة وتسليم عموما ومن خصص.
Salatin Allah da amincin, salatun, salati, wa taslimun, da gaisuwa, umuman, wanda yake na game, wa man khasas, da wanda ya keɓance wani ma kuma daga cikin su. Alaihi, ya tabbata ga manzo Allah, ma alil kirami, tare da alayansa masu girma, wa sabi, da sahabbansa. Alhamdulillah. Ana riƙa tsayawa ana yin addu'a, a riƙa tsayawa ana addu'a. Wannan sirrin da ya zuba da faira Shehu da zuba ta mun sa a cikin, a riƙa tsayawa, a riƙa tsayawa. Kuma yau an mana wata rasuwa babba a Senegal, a Shehu Muhammadu Bashir dan Shehu Muhammadu Zainab, yayin Shehu, shi ne Allah ya masa rasuwa yau. Shehu Muhammadu Zainab ɗin nan malami ne, idan an je Kaula mafi yawan laccoci da ake gabatarwa shine MC, saboda iliminsa. Ka gane shi aiko Eh, Shehu Muhammad Bashir. Eh, Shehu Umar kun san shi ko?
Na'am.
Eh, Allah ya masa rasuwa.
Ai kamar Barhama Jami.
Eh, a yawwa, cikin yan uwa ba. Eh, amma shi Barhama Jar ai ba shi da kama. A ba shi da kama. Sakataren shehu ne. Duk abin da shehu ya wawuro daga sirri sai ya kwarara masa. Wannan diwanin ma da zamu karanta nan gaba, shi kadai ne ya ruwaito shi a gurin Shehu Ibrahim. Sayrul Qalbi ba? Shi ya ruwaito shi a gurin shehu. Alhamdulillah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.